Daga ranar Talata zuwa Alhamis ɗin nan, abin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta shine na shahararren mawaƙin Najeriya Davido, inda 'yan uwa da abokan arziki daga wurare da dama suka yi ta tura mai kyautar kuɗi naira miliyan ɗaɗɗaya. Wannan ya fara ne lokaci kaɗan bayan da mawaƙin cikin raha ya wallafa a shafinsa cewa, to lokaci ya yi, idan ka san ko kin san na taɓa baki tallafi ko na taɓa baka tallafi a harkan waƙa, to ka turo min kuɗi a yanzu. Duk kun san kanku. Sai kuma ya rubuta account number ɗin shi a ƙasa. Sai gashi kuma a ƙasa da awanni 5 ya samu miliyan 111, kuma har zuwa yanzu kuɗaɗen na ci gaba da shiga asusun mawaƙin. Zuwa yanzu dai wanda ya tura kuɗi mafi yawa a cikin masoyan shine Sahid Oba Elegushi, wanda ya tura naira miliyan 5 a take. Sai kuma MC Galaxy, wanda ya tura miliyan 3, mai biye masa kuma Mr. Seyi Tinubu da naira miliyan 2, sai kuma sauran masu miliyan ɗaɗɗaya da damansu. A haka kuma akwai manyan mutane da dama da suka tura mai maƙudan kuɗaɗe da bai faɗi adadinsu ba, sai dai ya yi godiya tare da mamaki. Wannan abu ya ja hankali sosai, inda mutane ke ta mamakin faruwan haka duk da kukan rashin kuɗin da ake yi, amma a can gashi ana ta kyautar miliyoyi da yawa ga mutum ɗaya domin taya shi murnar ranar haihuwa. Amma a gefe guda wasu ba su yi mamakin hakan ba, sakamakon Davido ya kasance mai taimako ne ta ko'ina, don haka in dai da halarci babu abin da zai nema ko cikin wasa ne kuma a hana shi. A yammacin yau kuma Don Jazzy, shi ma wani mawaƙin ne, ya tura mai dala 11,000, kwatankwacin naira miliyan 4.5. Faruwar abin nan ke da wuya sai sauran mutane da shafuka suka ɗauki wannan salo suka yafa, inda su ma suka fara wallafawa a shafukan su. To ni ma ina son ganin irin masoya da abokanan da nake da su, don haka ga account number ɗina nan, ina son ganin nawa za a haɗa min. Shafuka da mutane da dama ne suka wallafa haka. Zuwa ƙarfe 3 da muke haɗa wannan labarin, Davido ya samu kuɗi da ya kai sama da miliyan 171 a asusun shi, kuma mutane sama da 11,000 ne suka bibi wannan labarin a shafin da muka ɗau. Mutane na ta ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke cewa Allah ya bamu irin waɗannan abokanan. Ni dai nawa ko 1,000 aka ce su ba da ba za su iya ba. Wasu na cewa Chioma ta gama cinye kuɗaɗen, ai dole ka zo neman taimako. Sai labarin da ke biye masa kuma shi ma daga ɓangaren mawaƙan ne, inda aka hango tagwayen nan Peter da Paul, wanda aka fi sani da P-Square, sun haɗu karo na farko tun bayan faɗan da suka yi shekara da shekaru ba a gansu tare ba. Sai a makon nan kuma aka gano mawaƙan sun koma suna bin juna a shafin Instagram, wanda a baya duk suka daina bin juna a kowane shafin nasu. Amma a yanzu sai gashi an hango sun haɗu tare har ma da runguman juna cikin fara'a da raha. Wannan abu ya ja hankali sosai, musamman masoya P-Square, inda suke ta murnan shiryawan 'yan biyan. Wasu kuma na cewa sai murna muke ta yi kamar an ba mu kyautar kuɗi. Wasu na muna nan muna jiran wani sabon abin da za ku ba mu na Christmas. Wasu na abin da muka daɗe muna jira kenan, yau gashi ya faru. Mutane sama da 125,000 ne suka bibi wannan labari, kuma sama da 8,000 suka tofa albarkacin bakin su. Sai labarinmu na ƙarshe kuma daga masana'antar shirya fina-finai ne na Bollywood, inda ake ta taya jaruma Preity Zinta da mijinta Goodenough murnan samun haihuwa. Sun samu karuwa ne ta hanyar dashen ƙwayar haihuwar ga wata mata wacce ta yi musu goyon ciki, daga bisani kuma Allah ya azurta su da 'yan biyu wanda aka raɗa wa suna Rai da Giya. Kuma matar ta miƙa musu Preity 'ya'yansu, tunda daman abin bisa yarjejeniya ce aka yi ta, idan an haihu lafiya za a ba su 'ya'yansu. Masoya da dama na ta murnan karuwar da Preity ta samu. Mutane sama da 163,000 ne suka bibi wannan labarin akan mita 88.5 da FM muryar zamani. Zainab Aminu Bakori ta cikin shirin Jamhuriya.